Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, cikin wannan rana, cikin wannan lokaci. Gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau muna ɗauke da wata hira ta musamman dangance da rikice-rikice da suke ɓullowa tsakanin ƙasar Benin da jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mahukuntan ƙasar Benin sun sake ɗaukar wani sabon mataki akan motocin da suke shigowa da kaya ɗauke da lambar jamhuriyar Nijar, masu safarar kayan abinci da ma kuma kayayyakin masarufi a ƙasar Benin ɗin, wanda za ku ji wata tarka-tarka da ake ƙara fama da ita a yanzu haka dai daga can ƙasar Benin ɗin. Haka zalika, a ƙarshe dai mai sauraro, muna ɗauke da wani bidiyo wanda ake kira ga ƙasashen Afirka su hankalta, domin Turawa ba su ɗauke mu da matsayin mutane ba. Ba wata alama da ta nuna Turawa suna tare da mu, sai dai alamu da suka nuna so suke su ci zarafin al'ummar ƙasar Afirka, su ɗiba abin da za su ɗiba, su kuma raba kan al'ummar Afirka baki ɗaya. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahotannin da bayanan da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sake ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Kasancewa yanzu an samu wani akasi, mataki wanda jamhuriyar Benin ta ɗauka, wanda ake ganin kamar wani martani ne ga hukunce-hukuncen da hukumomin Nijar suke ɗauka. Shin a wannan rana ta yau wani martani ne kun ka samu labarin ƙasar Benin ɗin ta ɗauka a dangane da hukumomin Nijar?
Lalle tsakanin shekaran jiya da jiya, bayan waye sahiya jiya da yau, cikin wato jimami na irin abubuwan da mai mahukuntan ƙasar Benin suka yi ma transporteur na Niger. Abin da suka yi shine duk motar da ta zo da lambar Niger, in tana ɗauke da kayan su ci ba ta shiga ƙasarsu. Sai dai a sauke kayan nan ɓangaren Nigeria ne, dan daga nan za a shiga ta Nigeria na a ta yi wani wuri da ake ce ma Tsamiya. Nan ne akwai iyaka tsakanin Niger da Benin. To ta nan su hana shiga. Yanzu motoci waɗanda a can cikin ƙasa kuma an hana musu motsi. Sa'annan waɗanda sun ka su akwai motoci da ka yo lodi daga wajen Cote d'Ivoire suna shigowa ta Ghana, su shigo ta Togo, su zaka baki iyaka Benin da Togo Ilakoji. Nan ma an tsaida motoci. To mu ba kamar motocin da an ka tsaida waɗanda a ɗauke da kayan da ba su lalacewa ba su ka damu mu ba. Abin da ke damu mu kaya, motocin da ke ɗauke da kayan da ka lalacewa. Saboda mi? Saboda arziki ne na ƙasa wanda in ya lalace duka ƙasa ce gaba da ta yi asara. Na biyu, waɗanga kayan ba kaya ne masu hankurin a ce a ini biyu ko uku ko a juya ga wata mota ba. Da an juya albasa idan ta tsufa an ka kai cikin rani kamar irin hakan, da an juya ta ta lalace. Don ka muna da transporteur da commerçant masu aiki albasa, wato suna cikin wani irin abubuwa irin na damuwa wanda yake ya kamata a ce gwamnati ta kawo ɗauki kai tsaye.
To, President, daga wannan lokacin zuwa yanzu, me kuka ji hukuma ta nan Nijar, gwamnatin Nijar, wani mataki kuka ji ta ce za ta ɗauka?
To, mu dai gwamnati dai ba mu sani ba in ta ji labari, in ba ta ji labari ba dai muna son yau ta ji labari kuma a fara ɗaukan mataki na kai tsaye. Iyakaci martani na suka maida mana wanda shi tsakanin gwamnati ne da gwamnati, amma yana shahuwar 'yan ƙasa. Mi yake shahuwa? Saboda arzikinsu zai lalace. Kuma na biyu, muna roƙo ga gwamnati, ga shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah shi ƙara mai ƙarfin imani, shi ƙara mai riƙo, da shi da Prime Minister Lamine Zeine, don Allah Hidda ma masu kayan ɗayi, masu albasa da masu bisashe, a hidda musu convoy su daban wadda za ta kai su kaya. Abin da ya samu ka ci haka nan, duk in za mu ƙetara da albasa wagga hayya wadda aka shiga a bi ta Najeriya a shiga cikin Benin, sai an kace jika 700. Yanzu tun jiya muke nan muna réunion, mun ka ce ana iya a ba da cotisation, ko ne mai mota mai lodi albasa, masu albasa suna ka kashe waɗannan kuɗi, ko ne shi ya ba da jika 500. Kenan an ka samu mota 50 ya isa wannan su zuba mai a tai a kai su. Da a yi noma a yi asara ta yi ƙara, a yi hankuri da duk abu ya zo a tai a rikai su, su kai kayan su, su je su sai da wancan, a bar musu ƙasar su tun da sun hana shi ƙasar su. Kuma shi na ka ba mu daman wanga a yi kwambar ga a tai da kayan ga, shi na ka ba mu daman duk abin da sun ka zo da shi mu yi ƙoƙarin yin tsaye da cinan mu a kai ne.
Yanzu a halin yanzu wani hali su direbobin ke ciki a can kan iyakar Najeriya da Benin ko kuma Lome da Benin?
Eh, to shi halin da direbobi suke ciki, ka san shi direba in shi na bisa hayya, wanda ka tahiya ta yaya kai mai inda duk an ka tsaye shi ka baka jin daɗi, bale musamman ma wanga tsaisuwa da an kai, kai baka san ko maka ba, baka san yaushe za a ce an sallame ka ka tahi ba. Wannan shi ma abin damuwa na gaskiya saboda Allah.
Dole ko akwai wani sako na musamman wanda za kuma su 'yan kasuwa ko ba 'yan kasuwa, wato su manoma wanda ke shigar da albasa can wurin?
Sako na musamman wanda muke yi ga masu albasa, kan wanda ya ƙara loda mota ko guda har mu ji gwamnati in tana iya hidda mana convoi ta kayan ɗayi. In mun kai an ka samu gwamnati ta yarda da wannan, an kai ittifaki, to shikenan sai a ba da izini a ce to duk sati convoi tana tashi ga inda za a zuwa, kowa ya rubuta lambar mota ta da lambar lambukin kaya ne da komi, ga abin da za a biya, ga takardar da ya biya, shikenan a tai da shi. Wanga shi ne zai kawo mana maita. Kuma wannan abin an kai shi zai yi wani don saboda akwai waɗanda a ce waɗanda ka so a to da su, su ma sai in ba a ituwa da su gaba ɗaya, kuma sai a ɗebi abin da aka ituwa da shi a dawo da shi.
To malaman gode.
Concentré sur votre combat. Restez concentrés. Nous, nous savons ce que nous faisons. Et même actuellement, le commandant BVDP m'a dit qu'il y a une session de formation des droits de l'homme au profit des chefs de groupe et leurs adjoints qui est en cours. Si nous faisons des efforts, nous savons que c'est pour nous. Nous ne faisons plus quelque chose pour plaire à quelqu'un. Nous le faisons pour notre patrie. Et vous vous êtes engagés pour ça. Défendez votre patrie. N'écoutez pas ces individus-là. Ils ne doivent pas entacher votre morale. Dans l'histoire.
Sauran shugabannin Afirka sun fahimci cewa kama kan Europe, kama kan America, suna ɗaukar shugabanninmu na baƙaƙe ko kuma suna ɗaukar mu baƙaƙe matsayin bayu. Ashe shugabanninmu sun fahimci wannan, ko kuma ya zan saura daga cikinsu sun fahimci cewa mu a idon Turawa kamar matsayin bayu ne suke ɗaukar mu, dan shi ko wata kwantara za su yi na wani aiki a ƙasar mu ba sa sun shi da muhimmanci, wani aiki wasu kaya za su ɗauka a ƙasashen mu ba sa sayan su da daraja, duk dai wani abu da za a yi na ci gaba ba sa so kamar mu ci gaba, saboda suna ɗaukar mu kamar mu ba mutane ne ba, kamar suna ɗaukar mu kaskantaccen mutane ne. Yanzu kun dai gani jawabin da shugaban ƙasar Burkina Ibrahim Traore ya fito yi na nuna ma 'yan ƙasar cewa su suna sanar da matsayin da Turawa nan ke ɗauka, suna ɗaukar su kamar su ba mutane ne ba, suna ɗaukar mu kamar mu bayu ne, suna ɗaukar mu kamar mu ba komai ne ba. Duk wata alaƙa za mu da su ba su tsayawa su yi shi yanda suke tsakanin su Turawa, ko yanda suke yin shi tsakanin su da Larabawa, ko yanda suke tsakanin su da wasu ƙasashe waɗanda sun kasance ba ƙasashe ne na baƙaƙe ba. In dai kasance ƙasa ce ta baƙa su wata alaƙa ta baƙaƙen mutane, to za su ɗauki mu kamar mu ba komai ne ba, ba za su yi kama daraja, kuma ba za su yi abin da muke daraja, kuma ba za su yi alaƙa cikakka ba. Sai suna ɗaukar mu kamar ba mu da wayo, ba mu da tunani, ba mu da hankali, suna ɗaukar mu kamar mu ba komai ne ba. Gaskiya na ji daɗi da zan shugabannin nan mu sun fahimci yadda waɗannan Turawan suke ɗaukan, ko kuma yadda waɗannan ƴan uwan namu waɗanda muke ɗaukar su mu ƴan uwa ne gare mu jajayen, alhalin kuma su a gare su ba haka ne suka ɗauke mu ba. Yau sai ku zo ku gani abin Allah wadda ne Afirka muna aiki da dokokinsu, muna aiki da kundin tsarinsu, muna aiki da duka wani abu da muke yi, su ne muke kwaikwayo. Yau ƙasashen na duniya duka babu wanda ke kwaikwayo da Turai, babu wanda ke kwaikwayo da abin da suke yi. Sun da sun kama demokarasi, kowa san demokarasi yaudara ce ba ƙarya ce ba. Su da kansu a da ba su yi demokarasi ba. Kuma abin da nake so in sanar da ku ƴan uwa na ƴan Nijar kusa akan ku shine, ƙasa nawa ne ake yin demokarasi? Wace ƙasa ce ake yin demokarasi a cikin duniya? Yau sun zaka sun haukata mu da cewa dole sai mun yi demokarasi, dole sai mun yi kaza. Yau kun ce waɗanda sojojin sauka a kawo mana gwamnati ɗan demokarasi. Yawancin kuma kusan ma mu yi demokarasi ba.
Yau ƙasar da ake demokrasi duka duka ƙasar Turai, Europe kawai ce ake demokrasi. Ko America ba sa yin demokrasi yanda suke haukata mu cewa ai demokrasi, ba sa yin demokrasi. Ku je ku bincika. Dan in America suna demokrasi, misa sun ka hiddo kwanan nan hukuncin cewa mace baki da izinin ki zub da ciki in dai ba wani dalili na rashin lafiya ba ko kuma wani dalili da ya zan barazana ne a rayuwarki, sannan za ki iya zuwa ki zub da ciki. Misa sun ka sa wannan doka? A cikin demokrasi babu wannan doka ko? Yau ko Turai da suke son demokrasi, ai ba ƙasashe da yawa sun ka ɗauki demokrasi ba. Ƙasar Georgia ta ce ba ta demokrasi kuma ba ta buƙatar ta yi demokrasi, ta bi su. Muna shi nufi demokrasi shine wanda sun ka kawo muna luwaɗi, mace ta auri mace ko namiji auri namiji, shine suke nufi demokrasi, kamar kowa ya abin da ya ga dama. Yau abin da ya kashe mu a Afirka ta baƙaƙe shine muna biyar dokokin Turawan. Yau ka duba ka gani, babu wasu doka. Wai mun ɗauki dokar su ta wai droit de l'homme, mutum in ɗan ta'adda kake ka kashe mutane, a zaka kama ka, hukuncin shekara 5, hukuncin shekara 10, shikenan, waɗanda ka kashe ka kashe banza. Yau in sata ka yi, wai saboda wai demokrasi, a zaka a ba a haɗin sunan karken ƙasa, sai dai a je a kwato dukiyar da ka canye ko kuma ka sata, shikenan, sunan ka ƴan ƙasa ba su san ko waye kai ba. Shine demokrasi suke nufi. Yau ku duba gani a aikin da Kwaldaf ke yi, suna tana kwato kuɗaɗen da an kasuwa ce a ƙasar Nijar. Har yanzu an ba mu sunan ko mutum guda wanda an ce an kwaso kuɗaɗe gare. Kullum sai a ce muna an ƙwace miliyar kaza ga wani, an ƙwace miliyar kaza wuri kaza, an ƙwace miliyar kaza wuri kaza, amma har yanzu a haɗu suna ba a haɗu suna ba. Ta ya za a yi ƴan ƙasa mu fahimta da kuɗaɗen wurin wa an kamsu su? Ta ya za a yi mu sani su waye ɓarayin Nijar? Ta ya za a yi mu sani su waye matutan Nijar? Yau komai ana yin shi a dukurkuni. Ya kamata a fito duk abin da za a yi, a yi shi hili da hili. In an kwato kuɗaɗe, a ce wurin wane miliyar kaza an kamsu, wurin wane kuɗi kaza an kamsu, wurin wane kuɗi kaza, kenan mu mun san waye azzalumin Nijar. Amma har da ciki yanzu babu wanda ya san waye azzalumin Nijar, ta ina ne wannan kuɗaɗen ake amso su, an bar mu a cikin duhu. Kuma shugabannin mu sun fahimta da Turawan su ɗaukar matsayin bayu. Me ya daidai mu yi? Mu ɗauko kundin tsari namu na baƙaƙe, mu ɗauko dokoki namu na baƙaƙe waɗanda ke tafiya yadda ƙasashen nan Larabawa suke yi, yadda ƙasashen nan na Aziya suke yi, kowa da dokokin shi. Yau Afirka ba mu dokoki namu na ƙasa waɗanda in kai laifi za a hukunta ka in ba dokokin Turawan ba. Da su ne muke aiki. Kenan mu tsaya mu rusa wannan, shine kenan da maida mu baya. Yau dokokin Turawa ba za su yi Afirka ba, saboda Afirka ƙasa ce ta baƙaƙe, ƙasar baƙaƙe, kuma kamata ya ɗauki dokoki na baƙaƙe a aza. In ka yi laifi ga hukuncinka, in ka yi laifi ga hukuncinka, ko waye kai, justice kake, juju kake, lauya kake, waye kake, in ka yi laifi a ce ga hukuncinka, in ka yi laifi a ce kai ko shugaban kasa ya laifi ga hukuncin shi. A sa wannan cikin dokokin kasa, a ɗauko kundin tsari a gyara na mulki, sannan ne za mu samun kanmu. Wanga ta'addancin duka da kuke gani yana faruwa akan wai mun dogara da dokokin waje, dokokin Turawan, dan shi kuke ganin waɗanga 'yan ta'addan sun samu dama. Yau misa ba za mu tsara ƙasar mu ba, misa ba za mu ka dokokin mu ba, misa ba za mu yi kundin tsari namu na kanmu ba? Duk da kuma shugabannin nan kun fahimci gaskiya, kun san da gaskiya, kenan ku tsaya ku haɗe kanku, mu ci gaban ƙasa muke su. Ba ma son wai yau mu ga wani an kashe kaza, gobe an kashe kaza, gobe an kashe kaza. A'a, wani kundin tsari ne ya ce mutum ka ɗauki makami ba saboda ba bisa ke ga ka'ida ba? Yau mutanen da ke kashe mutane waɗanda da bindigogi, ina sun kaje sun kai musu rijista? Ina sun kaje sun kai musu takardu? Dokoki sun ce haka, kundin tsarin ƙasa ya ce haka, kaje ka sayi bindiga kawai shikenan, an baka dama ka je cikin daji da ita, babu takarda, babu wani wanda ya san da ya baka izini, kawai ka je ka ɗauki bindiga ka kashe mutane. Kenan abubuwa ne wanda matsalolinmu na ƙasa na Afirka, musamman na Sahel, yana cikin dokokin ƙasa da ba ma kiyayewa, yana cikin kundin tsarin ƙasa da mu tsaya mun ka tsara ba. Yau ku dibiyan Saudiya sun ka tsara kundin tsarin ƙasar su, sun ka tsara dokokin su. Ku dibiyan da China ta tana da dokokinta masu tsauri a ƴan ƙasar ta. Ku dibi yanda ƴan Koriya sun tana dokoki masu tsauri a ƴan ƙasar su. Ku dibi yanda Iran sun tana da dokoki masu tsauri a ƴan ƙasar su. Ku dibi yanda Russia ta tana da dokoki masu tsauri a ƴan ƙasar su. Misa ita Russia ba Turawa ne? Misa ba su ce sun yarda da lesbian ba, harkar ludu, namiji ya nemi namiji kuma su nemi namiji? Misa sun sa wannan dokar ba su yarda da shi ba? Misa Georgie ta ce za ta bi Turai ba, alhalin tana cikin Turan, ta ce ba za ta yarda da wannan dokar tasu ba, ta namiji ya nemi namiji, mace nemi namiji? Ba su son demokrasi. Sai mu ƙin Afirka mu haukace demokrasi, demokrasi, wani ci gaba ne ta taɓa muna cikin ƙasar mu? Kenan mahukuntan mu, in kuna tsayawa ku kawo mana dokoki a cikin ƙasa wanda za su amfani mu, ku kawo.
To wannan kenan. Mai sauraro, tun a fari kun ji yadda dambaruwa take ƙara tsamari tsakanin ƙasar Benin da jamhuriyar Nijar, wanda kuka ji irin dambaruwar da take faruwa a yanzu haka tsakanin motocin da suke shigo da kaya zuwa ƙasar Benin daga jamhuriyar Nijar, inda mahukunta a ƙasar Benin ɗin suka sake ɗaukan wani mataki wanda matakin ba zai yi wa al'umma, mahukunta na jamhuriyar Nijar da kuma 'yan kasuwa na jamhuriyar Nijar daɗi ba wajen shige da fice a halin da ake ciki. To wannan lamari dai an kira ga mahukunta a jamhuriyar Nijar da su tayi tsaye domin ɗaukan matakin gaggawa don kawo ƙarshen wannan al'amari.
Tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya kawo wannan ƙarshen al'amarin. Haka zalika, a ƙarshe dai mun sako muku bidiyon wani bawan Allah wanda yake sarshi tare da tsokaci akan iyakacin Turawa da ƙasashen Afirka, halin da ake ciki, dangantaka ce wacce ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Ya yi kira zuwa ga ƙasashen Afirka da shugabannin ƙasar Afirka da hukumomi da mahukunta, wanda ya kamata a tashi tsaye domin a haɗa kai don a gudu tare a tsira tare. Muddin za a ci gaba da biyewa Turawa da dokokinsu, to za su kai mu su baro mu. Haƙiƙa dai wannan bawan Allah ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla dangance da mahukunta da ya kamata a ce sun tashi tsaye don su ankara, don su gane cewar Turawa ba masoyanmu ba ne, Turawa maƙiyanmu ne, so suke su gwara kanmu, su yi amfani da wannan dama wajen kawo ƙarshen Afirka, wanda a halin yanzu dai ba su ɗauki ɗan Afirka a matsayin bawan Allah ba, ba su ɗauke shi a matsayin mutum ba, kawai bawa suka ɗauke shi wanda za su dinga gurfanar da shi su abin da suke so, su kuma kwashi abin da suke so a ƙasashen Afirka. To da wannan dai muke fatan Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan kira ya je ga mahukunta, ya kuma ƙara haɗa kan al'ummar Afirka baki ɗaya, ya kawo mana ƙarshe wa'annan Turawa da zaluncinsu, ya kuma kawo mana ƙarshen munafukai da munafurcinsu a duk inda suke. Mai sauraro, da wannan zamu so mu ji tsokacin ka, comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mune maka fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar, ya sa Aljannatul Firdaus ce makomar mu baki ɗaya. Mai sauraro, muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a huta lafiya. Daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.